Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yammacin yau Juma'a 10 ga watan Rajab, wanda ya daidai da 9 ga watan wato Janairu na wannan sabuwar shekara da muka shiga cikin ta. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Ina Muka Dosa. Shirin nan mai tarin albarka da muke gabatar muku da shi daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa, rediyo da TV da Hausa muke magana. Muna fatan Ubangiji Allah ya karɓi ibadun da muka gudanar a wannan rana ta Juma'a ko muke kan gudanarwa har zuwa faduwar rana. Allah ya amsa ya kuma biya dukkanin bukatu na alkhairi. Amin. Yau ma kamar kullum Allah ya sake dawo da mu, za mu ɗora akan wannan maudu'i da muka ɗauka muke magana a kai na batun na harkar almajiranci. Wanda idan masu kallon mu da sauraro ba su manta ba, wato mun kawo jagoran wannan shiri ya kasance babban bakonmu saboda yadda ya shirya wani wasa na kwaikwayo da aka fi sani da dirama, wasan Hausa, dangane da yadda wato yanayi na almajiranci yake kasancewa a wannan karni da muke ciki ko kuma a wannan zamani da yadda yake tafiya, domin lalubo bakin zaren kuma ya zama na cewar an kawo gyara, saboda kalma ce wato ta mai fa'ida ta musulunci inda ake zuwa ɗaukar karatu, kuma wanda yake wannan karatun ake ce da shi almajiri, maimakon wancan waɗanda suke barace-barace ake alakanta su da wannan. Bara daban, almajiranci daban, kamar yadda muka yi muku bayani. To alhamdulillahi, yau ma muna tare da jagora Malam Abdulkarim Muhammad Moving Image, wanda za mu ga aikin Moving Image yau. Barka da Juma'a.
Barka ka dai, Hajiya Gambo.
Da sai kuma ɗaya yayan nawa, Malam Hamisu Sharifai, jikan Rasulullah.
Hujjaji ba dama. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a wannan Lahadi, a sorry, wannan Juma'a. Da fatan Allah ya yi mana jagora, Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya.
Amin, dan arzikin Annabi da Alkur'ani. Sai kuma babban yayan mu gabaki ɗayan mu.
Hajiya, barka da Juma'a, masu kallon mu barka da Juma'a. Kuma ina so in nusar da ke. Ai Moving Image da ta aiki shi yasa aka same ki a Wudil Road da Sokoto Road daga Hotoro da kika yi ritaya kika gangaro na.
Haka, ƙwarai da To ana ma ni ma nakan faɗa ina alfahari da shi lokacin da aka ɗauke ni aiki a gidan talabijin na Wato shi ya fara saka da na fara gabatar da wani program wai shi kula da lafiya.
Ni za ki taɓa ɗan uwa? To, masha Allah. To, alhamdulillah, Yau, to, madalla.
Yawwa, da a matsayin mai gabatar da shirye-shirye nake kawai. To sai ya ce a'a, ya kamata a zo kuma a fara gabatar da shirye-shirye.
To, Alhamdulillah.
Da sai dai in ce good evening viewers, a saurare mu. To alhamdulillah, madalla, mun gode ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, muna alfahari da, wato ina alfahari da dukkanin waɗannan yayye nawa da nake tare da su, domin sun bani gudunmawa sosai ƙwarai da gaske a wato irin ci gaba da nasarar da nake samu a cikin wannan aiki, wanda har yanzu muna ta fafatawa. Gashi an yi shekaru 35, ni ma ɗin bayan ku. To amma har yanzu kuma muna daɗa ba da 'yar gudunmawar mu gwargwadon iko. Alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraro, kun ga yadda shirin namu ya kaya a wancan satin, har muka samu kiraye-kiraye na wayoyi, har Allah ya sa ma wani alaramma ya kira mu daga unguwar Brigade ne ko tudun, na manta sunan unguwar.
Midile ne ko?
Na dai manta nan, amma can ɓangaren ya kira mu yake cewa ya kamata da Allah nan gaba idan za mu gabatar da shiri irin wannan a samu ahalin abu, domin so mu gayyato shi dan ku shaida ne mun karɓi lambar wayarsa. To amma mun ta bugawa, mun ta bugawa, kuma layin nasa a kashe, wataƙila saboda yanayi na wutan NEPA ɗin da ake ta yawan ɗaukewa, kuma mun rubuta mishi da saƙon karta kwana, bai samu dama ya amsa ba. Amma na san wataƙila tunda yana ma'abucin kallon shirin ne kuma yana da gudunmawa, abin da yake so ya faɗa, insha Allahu Sai lalube mu a ta waya idan mun fara ansa ɗaukan wayoyi domin jin gudunmawar ku domin sake inganta wannan shiri namu na Ina Muka Dosa. Shi yasa mu mu faɗa, ku kuma ku faɗo, mu haɗa gabaki ɗaya, sai kuma mu tare gabaki ɗaya mu da mu da ku mu yi alƙalanci mu gama yadda za a amfana da abu. To, mun yi alkawari cewar insha Allahu a wannan wasan kwaikwayo da aka yi mai suna Tsangayar Malam da shi Malam Abdulkarim Muhammad ya yi dangane da wannan harka ta almajiranci, bayan mun tambaye shi mun ji me ya jawo hankalin shi har ya yi tunanin cewar bari ya zo ya yi wasan kwaikwayo, saboda shi ita ce hanya mafi sauƙi da kuma saurin gaske wajen isar da saƙonni idan kana son a fahimci abin da kake magana a kai. To, mun yi alkawari cewa za mu ɗan tsakuro muku kaɗan daga cikin wannan wasan kwaikwayo. Ina gani in kun yadda kun amince, zan je gurin daraktan mai bamu umarni a wannan shiri da ɗan fara saka mana wannan ɗan wasan kwaikwayo, sannan kuma sai mu ɗora daga kai insha Allahu. Sai dai abin ne da ake cewa ɗanɗano jiran rabo kafin a fara nuna muku shi gabaki ɗaya. Malam Khalifa, Tsangayar Malam.
Baban yaron nan fa ya ƙoƙari a wannan marar. Kaga bayan abincin sarkar da ya sa aka yi, har rago na ga ya jawo za a yanka.
Wannan ragon da ka gani shi ma bashi aka ɗauko shi.
Bashi ba ka ce?
In bai yanka ma ba karatun ba zai zauna ba, kuma yaron mahaukaci ne.
Da kin kai shi almajiranci, da kin futa da wannan hayaniya.
Ya zan ɗauke shi in kai shi almajiranci.
Maki Allah, malam, maki Allah. Maki Allah, malam, maki Allah.
Dan bara ake a can.
Kwarai da gaske.
Kamar ɗan kanzo kenan, kamar ɗan dago-dago kenan, kamar almajiri kenan.
Ba ga yadda almajiran suke ba in suka shigo gidan nan, to yadda suke kai ma idan ka je can haka za ka dinga yi.
Akaramakallah. Bismillah, akaramakallah. Bismillah. Zago, tare ka bara mana.
Da yake wacce maka yayi makalewa ta baya kaɗai ka kai rufe mutane baki da nasu ladan da wasu.
Yau zan nuna maka ni ba sa'anka ba ne.
Alhamdulillah. Manyan yayye, kun ga yadda wannan Tsangayar Malam ta kasance, wato wannan wasan kwaikwayo da muka yi alkawarin gutsuro kaɗan daga cikinsa domin mu nuna wa wato masu kallonmu da sauraronmu su gani su kuma ji a yadda abubuwan da muke faɗa ya yi daidai da wannan wasan kwaikwayo. Saboda haka zan koma ga wato shi bakon namu na yau, jagoran wannan shirin, Malam Abdulkarim Muhammad, cewa da naga farkon farawa da aka nuna sai na gano an nuno hoton jirgin ƙasa ko kaman a filin tashar jirgin ƙasa kenan ko. Bayan wannan abu da aka fara da shi kuma muka ga gida inda aka je uwa kamar tana dukan 'ya'yanta 'yan mata, su ma almajiran ne ko mabaratan ne ko makaranta za a kai su suma?
Namiji ne, yaro guda ɗaya.
Yaro ne guda ɗaya namiji ko? To sannan kuma muka ga waɗansu sinasinai kamar yadda ake faɗa da Hausa, don in yi amfani da kalmomin da masu kallo suka fi amfani da shi don su gane, inda aka nuno kuma ga uba yana shirin kai ɗansa tsangaya ta malam domin ya ɗauki karatu ya yi almajiranci, har uwa tana yi mishi nasiha cewar da Allah kada ya je ya shiga wani hali wanda ba shi kenan ba. Menene ya jawo hankalinka ya sa ka ɗan tsatsamo waɗannan ya zamana kaman abin da ake cewa jan hankali a farin wasan?
To na farko dai amfani da jirgin ƙasa da kika fara magana da shi, Mun je mun samu umarni na ita hukumar zirga-zirga na jirgin ƙasa.
Ƙasa.
Muka ce muna son da Allah, tunda akwai jirgin nan zuwa Guru, muna son mu yi amfani da shi. Shi wannan malamin ɗaya da ya bijire yana son ya je ya samo yara, to ta can ya bi ya samo yara domin ya ƙara yadda zai fi wannan wanda suke adawa da shi.
Da Guru. Da shi, haka ne.
Eh, to kuma ita wannan mahaifiya da take ma yaron ta huɗuba, mai gidanta karatun tsangaya yayi. Amma ita kuma ya je ya auro ta gidan da su bayan da za a yi ɗan gidansu yauwa ya tafi aikin abun nan karatun tsangaya.
Ba su tashi da karatu. Karatun tsangaya.
To shi ita ba ta so, shi kuma mai gidan ya ce ni abin da na gada kenan, kuma har kika ganni kika amince kika aure ni, 'ya'yana ko dole su yi wayannan, kuma duk yayyan shi sun yi. To shine take hure mai kunne cewa to ka san da cewa wannan makarantar da ake shirya ka za ka tafi, za ka je fa ka ƙare kana bara.
Ka zama almajiri.
To saboda dole sai da adawa a cikin yadda za a kawo saƙo na yadda za a ce to ga illar abu kaza da ake yi. To shine wannan aka fito da wannan sigar. Sannan wajen sallan abun nan, wannan yana azazzalawa an zo za a yi jam'i. Saboda shi dai yana son ya karɓi limanci daga wanda yake ya fi shi almajirai.
Wancan ɓangaren.
Sai kuma gashi Allah ya kawo limamin nan sosai, ba riga an tada sallah ba, sai aka ce to ga fa malam ya zo, dama kana cewa a yi sallah don ka ja mu, to gashi nan ya zo sai ka ja baya.
Iƙama.
Shine da aka sa ya jawo baya, sai aka ce ɗan shi, yaron shi ya tada iƙama. Ya ce a'a, ku samu wanda zai muku ai wannan. Saboda dole sai ana yi ana yauwa a fito da irin waɗannan abubuwan yanda zai ja labari.
Da kishi an nuna adawar.
Labari ne mai dogon zango.
Zango, haka ne.
So idan ba sha'awan mutane akan me ake yi kuma me ake fito da shi na irin wannan cece kuce ɗin, to labarin zai kasance lami kamar yadda na faɗa.
Tun da ake akan kalma.
To kin ji bayanin kenan.
Haka ne. Siddabaru kenan na darakta. To alhamdulillah, muna fatan masu kallon mu da sauraron mu su ma sun fahimci saƙon da ake so a yi, saboda abin da ya sa ne maka wannan tambayar, saboda na san da yawa sun ce za a nuna mana wasan kwaikwayo akan tsangayar malam, yadda tsangaya take kasancewa. To kuma mun ga sun fara da nuna jirgi.
Eh.
Me ya kawo jirgi cikin tafiyar almajiranci ko wani abu?
Haka.
Kuma kamar yadda darakta ya faɗa cewa ita wannan gari, shi wannan gari na Guru, ai kowa ya san a da a jirgin ƙasa ake tafiya can.
Eh.
Kuma mafi akasarin almajirai idan an ɗiba daga nan akan kai su can ne.
Eh.
Su kuma na can a ɗauko su a kawo nan kamar musayar kasuwa kenan, ban gishirin in baka manda.
Eh.
To alhamdulillahi, Malam Hamisu, kaga abin da muke ƙoƙarin fitowa da shi a cikin wannan wasan kwaikwayo mun fara ganin shi.
Mm.
Muke so mu fito da shi fili, wato al'ummar mu su fahimta cewar ba duka almajirai ne suke mabarata ba. Mun fara gani a cikin wannan ɗan wasan kwaikwayo. To shine nake son wani tsokaci za ka yi ko kuma sharhi dangane da cewar mutane su yi mana alƙalanci su kuma wato fahimci abin da muke, ba wai muna ƙyamatar harkar karatun almajirai ba ne. A'a, mu harkar da muke magana akai muke janyo hankali shine yadda ake barin almajiran suke tafiya su zama mabarata.
Gaskiya.
Suna ɗan ƙanzo tun da gashi har ana maki Allah maki Allah, ai kowa ya san wannan nema ake. Kaga idan an bi ƙa'ida yadda ya kamata sosai, ai kaga ba za a je kan wannan ba. Me za ka ce dangane da haka?
Wato gaskiya ne, shi ita harkar nan ta almajirci wadda farkonta ƙoƙari ne da malamai na can baya suka yi su kauce wa sharrin da mulkin mallaka ya kawo na karya ilimin addinin musulunci a nan.
Musulunci.
Wato suka yi ƙoƙari suka koma gefe suke ƙoƙarin su samar da ilimin nan kamar yadda suke yi a baya. Duk da su da Turawa suka zo sai suka yanke irin tallafin da ake bayarwa ta kan sarakunan gargajiya, ta kan masu kuɗi. To sai ya kasance su ba su da komai a hannu, babu mai taimakon su. Saboda haka sai suka koma gefe suke taimaka kansu da kansu. To matsalar da aka samu shine harkokin duk yanzu na duniya sai suka zama magana ce ta kuɗi. Komai an mai da shi kuɗi. To kuma su babu su a ciki. Domin duk lokacin da gwamnati take kasafin kuɗi babu karatun allo a ciki.
Tsangaya.
Babu ruwansu da zancen tsangaya. To wato wannan sai ya haifar da manufa ta tattalin arziki ta shigo ciki a kaikaice. Saboda haka Ba wai malamai ba, a'a, ainihin mutanen gari ma, talakawa sun shiga matsi na talauci. Ya za su kuɓuce? Da yawansu suna da 'ya'ya mai huɗu, mai biyar, to sai ga hanya mafi sauƙi, bari ya tura yaran karatun allo, sai ya turo shi waje. Idan aka aiko da yaro ɗin nan, to bayan fa karatun allo da zai, ana sa rai zai koma da babarsa atamfa haka ko babansa ma shadda. Wannan da abu ne da mun sani mun taɓa. Kamar shi yadda wannan mutumin da ya wannan alaramma ne ko wane ne dai da yake cewa a kirawo su su zo su faɗa. Ai kullum muna tare da su. Ba yadda za ka zo ka yi maganar nan da ka, sai ka san ainihin me yake faruwa, kuma sai ka tattauna da mutanen da su kansu almajiran. After duk muna da su ma a gidajenmu. To wannan matsala ta tattalin arziki da ta zo ta shiga cikin tsarin nan na harkar karatu, da kuma yadda aka mai da karatun gefe, duk ci gaban da aka samu ta fuskar ilimi shi ba a saka masa ba. Yadda ake yin sa shekara 500 da suka wuce, haka ake yin sa yau a jikin allo da tawada. Mai yi ba shi da isasshen abinci, ba sutura, ba mazauni, tsarin karatun babu manhaja, ba komai, haka ake tafiya, ake ta tafiya. A zamanin ya ilahi muna ƙarni na 21, inda ilimi ya ci gaba, an fito da hikimomi iri-iri. Ai na yi makarantar koyarwa ƙari da shi tsarin nan, malami sai an koya masa yadda ake malinta. In ba a koya masa ba, ba ka zama ɗalibi haka kawai don ka yi ɗalibi ka karanta abu ka taso kuma ka zama malami, sai ka koya. To waɗannan abubuwa da an rasa su a wannan tsari, saboda malaman da sun kauce, saboda Turawa sun zo da abubuwansu na karya mu da lalata mana tsari. To yanzu sun tafi, ya kamata mu rungumo abin nan, mu duba shi, mu fitar da kurakuran da yake ciki, a saka shi a kan layi yadda zai ci gaba. Baka da wani dalili da zaka ce wanda ya karatun musulunci ya haddace Ƙur'ani shikenan ya gama komai da komai sai ya zo ya rayuwa kuma. Ai ya kamata yana da sana'a, ya kamata ya san sauran fannoni na rayuwa da na addini. To duk babu wannan fa a cikin tsarin nan. Tafiya ake kawai ka ɗauki yaro ka kai shi gabas, waɗansu ko abinci da kuɗin abinci da akan ɗan aika ɗin nan ba a yi. To waɗannan su ne irin abubuwan da wannan fim da aka yi zai iya kamata a kalla a fito da su, sannan sai a zo a kalli wannan tsari. Yanzu kamar wannan almajiri commission da aka yi, ai kaga ribar da wannan commission zai fitar shine idan ya zauna ya tattara masanan da malaman da ɗaliban da kuma masana da masana ilimi na zamani su fitar da yadda za a yi. Domin ba za ka zo ka buɗe makarantar almajiri haka kawai ya karatu ya fito ba inda zai ci gaba ba. Ai karatu daki-daki ne, daga primary, secondary zuwa jami'a. Ko a musulunci ma haka, ilimin nan fa na zamani ba na bature ba ne, na musulunci nan ne suka ɗauka suka gyara, suka zubar da abin da ba sa so kamar musulunci, sannan sai suka sako irin nasu tsafe-tsafen da gumakancinsu a cikin na zamani. To mu ma yanzu na zamanin za mu ɗauka mu fitar da wannan gurɓacewar, mu cusa musuluncin mu a ciki. Wannan shine, ba wani siddabar ba ne, mu fa musulmin ne. Kuma wannan ai na yi makaranta allo, ko akwai wanda bai makaranta allo?
Yanzu ma ka koma kana yi, tunda na ji babban yaya ya faɗa.
To na yi ai da yake kin ga a jami'a ne ai wannan, har da Qur'ani na shiga. To amma duk abin da muke so muke a ceci tsarin. Duk wanda aka sa shi a makaranta ya karatu, bayan ya fahimci karatu ya kamata ya fito ya taimaka al'ummarsa, ita ma ta ci gaba. Wannan shine burin ilimi, kuma ko da na addinin haka yake. Kuma ilimin addinin nan ai shine farko ma a addini. Karatu shine farko, domin saƙon farko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yayi karatu. In ba kai karatu ba za ka gane ba. To kuma karatun nan ba na addini kawai aka ce ba. In ka kalli musulunci ko ka kalli Alkur'ani, za ka ga duk abin da ɗan adam zai yi musulunci a cikin Alkur'ani gashi nan dalla dalla. Kimiyyar nan da ake gani da take ba mu tsoro, da waɗannan kyamarorin da waɗannan fitilun da wani studio, duk daga cikin wannan tsarin suka fito.
Suka fito na
To ya za mu zauna kuma mu zama kura baya?
Gaskiya.
Ba mu ne asali.
To alhamdulillahi, babban yaya, ka ji jawabi ko kuma wato fashin baki da wato Malam Sidi ya mana dangane da wannan harka da kuma wannan ɗan ƙaramin wato wasan kwaikwayo da muka kalla na harkar almajiranci nan. To wani abu da yakan ɗaure min kai shine akan magana harkar karatun nan, tunda mun san kimarsa, mun san darajarsa, mu da muke wato musulman muka kuma taso a cikinsa kuma muke a ciki haka, a musamman a arewacin ƙasar nan, zaka ga mafi akasari ba a tura 'ya'yan 'yan boko zuwa irin waɗannan tsangayu domin su je su koyo karatu, sai dai a samo ɗan talaka manomi ko masunci ko wani abu a ƙauye fitik, sannan a ce wai shi shine kaɗai za a tura ya je makarantar tsangaya. Me za ka ce dangane da haka?
Tsangaya ba. Ko a kusa da shi ko a nesa. To da farko dai bari maki akan kamba in ba wa masu kallo da sauraron mu haƙuri.
To. To.
Alkawarin da Hajiya ta yi, za mu kawo babban malami yau, sakamakon kuma wancan alkawari da kika yi na wannan alaramma. Kin ya ce shi ba alaramma ba ne, shi ma wai ɗalibi ne. To mun sa ran yau a Sheikh Tijjani Bala Kalarawi zai kasance da mu. To jama'a, a yi wa malam addu'a. Malam ya aiko da saƙonni ta shi kansa wannan shugaban wannan shiri namu, Malam Abdulkarim Muhammad, da kuma ni da Hajiya da Sidi, cewar yana ba mu haƙuri mu a matsayin ƙannansa, ya gode da soyayya da amana da aka danka masa. Malam yake bayani cewa ya shiga har jirgi, walla aka ce su sauka saboda an samu ɗan cikas technical hitch in ji Bature. To malam ya ce yana fata kada filin nan ya dangwalar da shi a gefe guda, lallai nan gaba mu kira shi, kuma yana wa gidan nan fatan alheri. Hajiya, an yi haka ko?
An yi haka, an yi addu'a.
Yawwa. Yawwa.
Ni na turo ma saƙon.
Yawwa, to kafin To kafin kuma mu ci gaba da batu da kika kawo, Hajiya, ai abin ma wato abin ma takaicin ba ma ba a tura 'ya'yan masu hannu da shuni ba ko masu 'ya'yan masu mulki ko attajirai.
Dan wayata ya turo.
Aiki kalli gindin rasit ɗin ma shi kansa ma tsarin. A faro ta daga gindin rasit mana.
To.
Dan alaran kin taba ganin sa a ga kafarsa da kaushi sati 2 3 tamkar ba taba ganin ruwa ba? Ka ga maganar sallah ma babu. Amma waɗannan yaran fa su suke yawo a kan titi su yi bara a laɓe da sunan wai almajirci ake. Ina jin daɗin yadda ran nan Malam Sharife ya ja mana layi tsakanin almajirci da barace-baracen nan, kuma ga babban aiki da malam ya, Malam Abdulkarim. Hajiya, abin da yake faruwa shine idan mutum ya kalli tarihin musamman munan arewa, kai har ka tafi su Kamaru ma, su Chadi da 'yan uwanmu nan Nijar, duk makarantun tsangayin nan, Hajiya, akwai tsari da mun yi su fa. Ai kai Sharifai, abin da kake cewa duk mun yi makaranta a nan, mun yi mana. A shekaran jiya a majalisar nan ba ina bayani, Hajiya, cewar in mutum ko da izifi guda yi ba daga sabbin nan, har matan malam ma za su yi masa munna, dan wani abu na daɗi a fito da shi a baka, malam ya maka addu'a. Irin waɗanda suke ɗan riƙe bulala ɗin nan, a ce kai waye na a yi karatu ɗin nan, kin sa a makaranta kana da na gaba da kai. Haka fa ake taruwa a yi wa mutum munna, ina da kuma ya ma sauƙi. Akwai tsarin ciyarwa da akwai tsarin kula. Babban abin bakin ciki, malam ya ɗauko hanyar ɗazu bayan ya ga fim ɗin nan na Malam Abdulkarim. Babban bakin ciki shine yaran nan da ake sakawa suna yin almajirci, a laɓe da almajirci, amma sa su akan titi suna gar lamba. Hajiya, akwai haƙƙin su fa da tsarin mulkin ƙasar nan da kuma tsarin mulki banda ma haƙƙi da addini ya bayar da al'adu. Yaran nan fa, Sharifai, ba su da gata fa, ba su da wani tsari na ciyar da su, lafiyarsu ba alamu da ita ba.
Babu.
Da yawa da yawa wallahi. Yanzu nan shehi yake bayani ana iya 'yan 300 nan da suka kama suka kai Hajj Camp, kina ji a tsakani fa an samu mai hepatitis, mai waye mai waye. To haka fa zancen yake kullum. Kuma mu muna da wata ɗabi'a da masana suke cewa manipulation of religion. A laɓe Ci da addini, ka laɓe da addini.
Ci da addini.
Yanzu a kangwaye a ran Kano, Hajiya, da manyan garuruwanmu na arewa, har a lokacin gaban daban-daban, kanguna ba za su kirgu ba, Sharifai. Za ka ga wani attajiri ko wani mai iko ko wani. To yanzu Allah za a yi wayo, ka je an haɗa maka yara a kango, wurin kwanciyarsu babu, amma wai su kake sa a kawo musu wainar irin takwaki ɗin nan da manja su ci. Wannan ma ba wani nutrition ba ne, ba wani mai darajar gina jiki ba ne. Kana so su yi maka addu'a, amma kai ba za ka haɗa kai da alaran mace. Waɗannan su ma fa 'yan adam ne, kuma Allah ya yi wa ɗan adam daraja. Hajiya, ga sunan fa a kan mu, jami'an tsaro da gwamnati sun iya nasu.
Ana tafiya in an zo an yi sharar Hizba ne, task force ne, in Allah ya ka ba da kwana 3, wallahi a kowane ɓangare ne na Kano ko Katsina sai sun dawo. Wannan maganar da shehi ya nan cewar Kano ita ce rumfasha kaya, to ai Kano din akwai buƙatar ta miƙa hannu ga shauran jihohi. Wannan maganin barace-baracen nan, maganinsa shine kyakkyawan haɗin kai. Kuma ba ma wasu 'yan uwanmu abokanan zaman mu 'yan kudu su ne mana gori cewa mu mabarata ba ne, ba mu da sana'a ce ma zaune, almajirai, waye waye. Magana ita ce matuƙar ba za ka haifar da wani yanayi da za a lura da haƙoƙin ƙananan yaran nan ba. Wallahi jiya hajiya rufe magarba, wallahi na kusa kin ga daidai junction ɗin na FCE, in ka bar Tal'udu za ka tafi kafin ka je ka buga kuci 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 haka. Wallahi hajiya akwai waɗanda da kaɗan suka ɗaga tebur ɗin. To yanzu wannan alhaji me rayuwar su nan gaba? Kuma muna ta ganin abubuwan nan. Ran nan malam yake bayani cewar abin tausayi, za ka ga suna ɗago hannu, wani hannun ma ba zai je gilashin mota ba. Abin ya sa an ma barbara yanzu magiya ake. Ya kamata abubuwan nan manya, ba in kuma na ce manya ba wai masu mulki ba, har kowa da kowa. Hajiya, muna cikin yanayi mara daɗi. Wannan al'amarin da ake yi ba fa sai mun jira wani daga wani wuri ya zo yi mana gyara ba. Kuma ni kullum ina faɗa a majalisar nan, duk sannan aka yi magana barace baracen nan, mu gaya kanmu gaskiya fa, muna fa da alarammomi fa da yawa da ma manyan malaman sun san abin nan fa ba daidai ba ne, domin su 'ya'yansu da wani ahalinsu ba sa yi. Amma kullum gwamnati, kuma kowace gwamnati, ba wai wannan ta yanzu ba, in ta yunƙuro za ta kawo hoɓɓasa a yi maganin abin nan. Riƙa shiga rediyo ko majalisi ko wajen huɗu ba suna faɗan maganganu marasa daɗi. To mutane su gane daidai da sallah, ibada in za ka yi, wallahi in ba zaman lafiya ba za a yi ba. Waɗannan yaran su ake cewa ready fuel for further degeneration na wallahi.
Da Hausa fa muke magana.
To ai aro ne ranka ne hajiya. Waɗannan yaran su ne kamar makamashin da ana cewa kat za a yi amfani da su ba zaman lafiya.
makamashin
Allah ya kiyaye.
Kamar yadda aka yi zanga-zanga ƙin gwamnati.
Da yawa yawan su ba aka suka yi maka ga yaro Ya ɗauko abin da ba na uwansa ba, ba na ubansa ba, yana tafiya yana dariya, shi bai ma san abin da yi ba. Tunaninsa kawai shi kenan banza ta faɗi, bari ya ɗauka. Dan ma an ɗan taimaka irin yan unguwanni kewayen abubuwan da aka yi wannan ɓatanci, an je an tattaro na tattarowa. Wallahi wallahi makamashi ne ba na alheri ba, na bala'i. Kar mu zaci wannan abun gwamnati ce kawai. A iya ɗaiɗaikunmu, a duk wuraren muhallinmu da mazaunanmu da karkaranmu da unguwanninmu, mu taimaka abubuwan nan a faɗakar kuma a daina su.
Gaskiya shine magana. To wannan magana da kai na magana cewar mutane na unguwanni da mu akan kanmu a ɗaiɗaiku ya taimaka, shine na da akwai kaman a cikin unguwanmu, ban sani ba ko kuma in bada misali da gidana.
Eh, Bismillah mana.
Yauwa, in bada misali da gidana, da akwai almajiran da suke a nan makaranta a nan unguwa uku.
Haka.
Wallahi da suke shigo mana, muka samu wani ɗan almajiri, mai gidan Allah ya ji kanshi ya jaddada mishi rahama, ya ɗauko su wajen kusan su uku ne, in ya yaye wannan ya yaye wannan, in ya yaye wannan ya yaye wannan. Yanzu zancen da nake maka, muna da ɗalibai, muna da irin waɗannan almajiran da suka zo suka ce suna so a saka su a makaranta.
Allah sarki.
Kuma aka saka su a makarantar firamare. Yanzu haka zancen da nake maka, da akwai guda uku sun gama Sa'adatu Rimi.
Alhamdulillah.
Sun yi NCE.
NCE.
To yanzu idan za a samu mutane haka da yawa, kuma ba a cikin unguwar tamu da akwai gidajen da na sani da suka ɗaɗɗauki irin waɗannan almajirai suke taimaka musu.
Allah sarki.
Idan za mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe guri guda, ba ma ganin cewar za a iya samun sauyi a tsari na harkar karatun almajiranci? To za mu dawo. Ana tare da filin Ina Muka Dosa, wanda yake zuwa muku daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana. Kuma muna fatan ana bibiyar mu, ana kuma amfana da irin abubuwan da za a yi. Har kullum ƙofar mu a buɗe take na karɓar rubutattun saƙonni daga gare ku. Sannan kuma idan mun buɗe layukan waya, shi ma a iya yi domin a bada gudunmawa, domin an ce mu haɗu mu gyara, hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Mukan ɗora laifuffuka mafi akasari akan gwamnati, to amma kuma mu ma muna da namu laifin, wanda shine in mun dawo daga ɗan wannan hutu da zamu je na 'yan sakanni kaɗan, za mu ɗora a kai. A dakace mu.
Sannunku da jimirin sauraron mu. To Malam Abdulkarim, na dawo gare ka. Dan bayanin da na fara yi kafin aka katse da nake cewa wato kullum idan aka tashi sai a ce hukuma, gwamnati kenan ko, ita ke da laifi na kawo naƙasu ko tawaya a wasu harkoki da ake tafiyar da su, musamman na kan harkar barace-baracen nan. Mukan yi tuya mu manta da albasa, cewar mu kanmu akan ɗaiɗaiku da kuma 'yan boko, ma'aikatan na gwamnati wanda suke dafa ƙoƙarin gwamnati da masu hannu da albarka. Nakan ce shunin nan in an ce ai ɓatawa ne, ko da yake su shunin da ake cewa saboda wai in ka taɓa shi za ka gan shi, shi ne ake
Haka ne.
Ki da ke sha shuni.
ɗauka. Yauwa, da kuma su kansu manya-manyan shehunanmu, malamanmu suna da gagarumar gudunmawa da za su bayar. Me za ka ce da su dangane da wannan abu da muke magana na ƙoƙarin kawo gyara a harka, a cire barace-baracen nan, a wurgar da ita gefe guda, a duba yadda za a inganta harkar almajiranci kamar yadda ta ɗauko a tsari na addinin Islama?
To Hajiya Gambo, domin in ba da wannan amsa taki kuma in wato danganta ta da bincike da muka yi wajen shirya fim ɗin da muka yi nan. Wato abin mamakin shine ɗaya daga cikin jigon wayanda za su iya kawo gyara a wannan harkan shine iyaye. To zan baki misalai guda biyu da za su nuna maki sakacin iyayen da suke turo wayannan yaran.
Iyaye.
Akwai wato binciken da muka yi sai muka gano wani yaro almajiri ne, shekarunsa wajen 5, sai mota ta buge shi sai ya rasu. Da ya rasu aka nemo makarantarsu da ƙyar aka samu malam. Malam abun mamakin shine bai san ƙauyen yaron ba. Saboda haka sai ya ce ma wanda ya buge wannan yaron har ya mutu, ya ce a yi haƙuri a yi zaman makokin yaron nan kwana 3, kwana na 4 sai ka zo sai mu tafi mu nemo inda ƙauyen nan suke. Kafin lokacin na samo cikakken bayani inda yaro ya fito.
Wato kara zuba ake kawo su.
To shi malamin nan ya ce bai taɓa ganin mahaifin yaron nan ba.
Yaro ya zo.
Saboda haka kuma da za a kawo shi ba wani abin da aka kawo shi da shi. Wala Allah katifa ce, tabarma ce, ko matashi ne, ko me, ba abin da aka kawo shi da shi.
Tabarma ce mafi akasari.
Kawai dai gashi nan an kawo shi tsuran shi aka aje mashi. To bayan kwana hudun nan wannan ya koma, suka sa malami a mota aka je ƙauyen su yaro, aka gaya mahaifin kaji kaji abin da ya faru. Ya ce a wannan ai lamari ne na Allah ne ba komi, saboda haka shi ya yafe, baya son wata shari'a da menene. Wanda ya buge yaro ya kawo 20,000 ya ba shi mahaifi.
Mahaifi.
Abin mamakin da takaicin Hajiya Gambo, za su sun taso za su sallama da shi sai ya ce a ai akwai dan uwan wannan yaron, bari ya kawo wa malam wai a taho da shi.
A tafi da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me wannan yake nuna maka? Wato makiyayi ne da aka bashi amanan Allah subhanahu wa ta'ala da yake mata riƙon sakainar kashi.
Wata'ala kiwo kashi.
To kin ga na farko kenan, mutumin da kana matsayin mahaifi da Allah ya baka wannan nauyi, a ce ga yanda kake ɗaukan shi, ba damuwa, ba komi, ba komi.
Ba wani damuwa, ba alhini, ba wani abu.
To ɗaya daga cikin waɗanda kika ga an doka a cikin wannan fim ɗin, mahaifiyar shi ta fita da sun rabu da mai gidan.
Da babanta.
To ba ita wannan kishiyar da ba tare da ba su ma kishi da ita
Da uwa. Da ita ba.
Uwar ba.
Ba su zauna tare ba.
mahaifiyar yaron ba, to ta tsangwami yaron. Saboda tsangwamar da ta sa mashi, kuma wannan mun sa wannan karakta ɗin ne, wato wannan matar da kuma yanda yanayin gidan yake, akan wannan bincike namu da muka yi an samu mata da yawa da suke gallaba ma yara da ba nasu ba ne ba, har ya kai ga mai gidan ya ce kai yaron nan bari in samu shi sassauci, bari in tura shi ya tafi.
Yara. Mun kai shi makaranta allo.
So kin ga idan za a yi gyara dole sai wayanda iyayen da suke da irin wannan halin sai sun samu gyara.
Sai an gyara wannan.
Kuma a cikin irin wannan shirin ne za mu san yadda za mu yi a sako da wato Abin wato labari da zai dace da abin da ake Eh, to ta haka nan ne nake na zaɓin baki an san tambayanki saboda mu fahimci cewa iyaye suna da cikin wayanda za su, in dai har za a kawo gyara, to sai
Ake magana. Sosai, ƙwarai da gaske.
Gyaran ta kansu ba.
mun sai yawwa, sai mun canza irin wannan tunani na iyaye, su san cewa wannan nauyi Allah ne ya ba su, kuma a ranar gobe kiyama sai an tuhume su.
Allah zai tambaye su abin da ya ba su kiwo, haka ne.
To.
To Malam Sidi, bari in dawo gare ka. Wannan magana da ɗan gajeren wato labari da shi wato daraktan wannan wasan kwaikwayo ya gaya mana.
Ke ba ni ne daraktan ba, ni ne mai shiryawa.
Mai shiryawa.
Amma daraktan ba ni ba ne.
Darakta kan Kan ɗana Galadima ya ji
Yawwa.
ya ce na ƙwace mishi matsayi. Wannan ɗan takaitaccen labari da ya ba mu na cewar an zo an same ka, an ce ga abin da ya samu ɗanka, an ya samu sakamakon hatsari da ya yi har ya mutu, har waye ka nuna wane ne.
Ɗanka, eh. An rasa rai.
A nan ba ka gani da akwai buƙatar a wayar da kan wato mutanenmu na karkara, wanda mafi akasari su ne za a ce kusan kashi 80 ko 90 cikin 100 na waɗanda suke kawo 'ya'yayensu makarantun tsangaya, ko ba haka ba ne?
To, Hajiya, ai shi wannan fim Allah ya sa mu ga ranar da zai fito, kuma a ina za a nuna, su waye za su gani. Domin ya kamata ne a ce kowane gida a ƙauye sun ga wannan fim, domin su zai koyawa yadda rayuwa take da dalilin da ya sa ba za ka rabu da ɗan yaro ƙarami irin waɗannan kana kai su wajen da kai baka san yadda wajen yake ba, su ma ba su sani ba. Kin ga wato lokacin da ake ɗauko yaran nan fa, wato uwarsu tana son su sosai da sosai, su ma suna buƙatar ta.
Haka ne.
To wannan nasaba ta tsakanin su fa an yake ta, an yadda ita. Mutum ba zai taso daidai ba da irin waɗannan abubuwa da aka sa. To amma sai mu kalla shi me ya haifar da wannan abun. Kamar yadda muke faɗa tuntuni, manufa ta zamantakewar al'umma ta gwamnati ai tana da alaƙa da wannan abu, rashin ta. Kin ga ai lokacin Datsin ne aka tsara waɗannan manufofi, kuma Idris Garba shi ya fara aiwatar da ita. To amma ba ta yi tasiri ba. Sannan kuma abubuwa da suka biyo baya, musamman na lalacewar tattalin arzikin ƙasa. Kin ga wato manufofin na Bankin Duniya da aka zo aka asasa mana na karya darajar kuɗi da buɗe kasuwanni da rage tallafi ya daɗa assasa wannan masifar. Shi yasa yanzu ƙauyukan ba su da komai. Harkar nan ta sace-sace da kuɗin fansa ita ma duk ta tattara 'yan kuɗaɗen da suke hannun mutane ake kasuwanci da su, duk 'yan iska sun tattara sun sace. Saboda haka bala'in talauci ake ciki da shi a ƙauyuka yasa iyaye ba za su iya riƙe yaran ba, ake ta turo su irin nan. Kamar yadda kika zance aka kawo muku waɗansu suka ai Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba, ɗan masanin Dutse Adamu Aliyu Kyawa, ai shi ya fara magana akan irin waɗannan abubuwan, ya ta rigima da malamai, har daga baya dai aka zo aka gane ba dan baya so ba ne, ƙoƙari yake a kawo gyara.
Kyawa. Haka ke. Sosai.
To shine irin wannan abin da muke yi. To shi wannan abu da suka tattaro ba fa a duba su daban-daban, kawai matsalar almajiri ake kallo. Abin da ya kawo ta, ya tattaro ta, ya biyo ta, ya ɗago ta ta zo inda take yanzu, ba a dubawa. Kuma in baka duba su ba, kamar yadda nake ga muku, mu a magani sai ka numo dalili. To in baka maganin wannan dalilin ba, yanzu ko mutum 100 zaki ba zaki ɗauka ki sa su a makaranta su kai jami'a, ai ba zai rage abin ba. Kafin waɗannan su gama karatun an turo miki guda 1000.
To a matsayinka na mai gudanar da bincike, ina ganin mun ɗora maka alhakin wannan kaji, ya kamata ka samu ka taɓa alli da masu ruwa da tsaki da waɗanda duk ya kamata a yi kyakkyawan bincike don ganin an samu mafita a cikin wannan al'amari. Bari in dawo kan babban yaya kafin mu fara amsa waya.
To hajiya.
Idan ban manta ba, da akwai da can lokacin mu ma muna, ku yi min afuwa, kun girme ni, amma zan ce lokacin mu ma muna 'yan yara.
Na. A ci gaba.
Lokacin muna yara da akwai wani fim majigi da aka yi shi na Baban Larai da ake nunawa a nan unguwarmu da 'yan tsokin unguwarmu nan muke kalla.
Haka. Har ina har karkara ma.
Yawwa, nan Baban Ladi a ƙofar gidan mai martaba sarki nan ƙofar kudu. Kana Ganin shi kamar irin wannan wasan kwaikwayo da aka bujiro da shi ba zai yi kyau ba a riƙa bi ana zuwa ƙananan hukumomi ana ɗan a haɗa, tun da ƙananan hukumomi su suka fi kusa da waɗannan mutane da muke magana wanda ba su da cikakkiyar wayewa suke turo 'ya'yansu birane karatu.
Kwarai ko, wannan tambaya take ai ta zama daidai, hajiya.
To.
Domin kin gani, ba ɗagawa ba, ai ni na director information ba, ɗaya daga cikin abubuwa da mai girma Malam Shekarau yana gwamna shine tayar da motocinmu na majigi wajen guda tara, waɗansu tun bayan Rimi ko zuwa Hamza Abdullahi hawan Bahar wancan ba sa yi, wata shekara 18, wata 20 da wani abu, aka dawo da su kuma aka ƙaro sababbi. Bayan wannan aka ƙirƙiro wani shiri na dandalin tattauna duk Lahadin ƙarshe. Kuma dandalin tattaunawa wannan sai malam ya riƙa ba da damar kowaye kai, ko yankan farce kake, ko ba a san ka da sana'a ba. A cikin lokacin gama 44 mun yi shida, sai rigingimin su Allah ya ji kare da gwamnatin tarayya da a Sheik Cedi ta faru, hankalin gwamnati ya tafi can. Ka san da gwamnatin tarayya a Obasanjo ba su yarda da Hizba ba.
Hizba ba, sun yi duk yadda za su
Aka zuga Obasanjo aka shigo da siyasa cewa Hizba ne ma ake a karya ka'idar tsarin mulki, wane ne wane ne, yan sanda ne su ma, bayan constitution bai ba da damar ɗan sanda a jiha ba. Irin waɗannan abubuwa da shauran fitintunu, malam yana da kyakkyawan niyya. To kafin mu tafi wancan dandalin tattaunawa, hajiya, an saki muna tura jami'anmu su tafi waccan local government. Alal misali, kin ga lokacin mun yi local government shida. Mun fara da Bici, muka je Kura, mun je Karaye, mun je Madobi, kina ji, mun yi Takai. Na ƙarshe Wudil za mu yi, aka faro wannan sabon yanayi na rigingimin nan na ƙone-ƙone.
Wannan
Wannan Allah ya kiyaye mu, Allah ya taimake mu, yanzu dai irin waɗannan abubuwan sun lafa.
Sun kau.
Amma kyakkyawan niyyar malam daman shine duk waɗansu abubuwa da suka wuce wa mutane duhu, to a yi majigi.
Gaba.
Yau in an yi majigi kuma in an tafi Juma'a, su sallar Juma'a a can mutanenmu, su wuni Asabar. Idan akwai wata, alal misali yanzu kamar kin ga muna da wasu garuruwa fa a Kano waɗanda sai ki ga sun fi garin wani hakimin ma bunƙasa. Alal misali ka ɗauka Cako, alal misali ka ɗau Gano, alal misali ka ɗau Garo. Kaga duk wannan ba garuruwan hakimi ba ne, garuruwa ne na dagaci. To a irin wannan sai ka lalubo ka ce to in ka je ta kai headquarter kwana 4 a can, ku je ku yi a Kacako ba, saboda Kacako ta cika ta tumbatsa. To kin ga irin wannan sai ya riƙa taimaka mana cewa ashe dai majigi ɗin nan ba karamar faɗakarwa ba ce. Kuma gwamnati nasarorin abubuwa har irin su Hizba ɗin nan, su shari'a wanda da duk babu su, su Zakat Commission da shauran abubuwa na gwamnati da wannan dandalin tattaunawa, su a daidaita sahu ɗin nan. Ai waɗansu da suna nema su ce ma a daidaita sahu, mu yanzu ana cewa duniya ta ci gaba, ana fara saka abubuwan na majigi mutane suka karɓa, sai ga daidaita sahu yanzu a Lagos ma akwai. To irin waɗannan abubuwa na faɗakarwa suna da amfani. Shi yasa nan nake wa malam munna na ce inda gwamnatocinmu sun san abin da suke yi. Yanzu Malam Abdulkarim aikin ga kuɗin sa yasa da ƙarfin sa da lokacin sa. To an ma gwamnatin su ya ta ko ta fanshi irin wannan aikin, wannan daidai ne, domin sai a kallo shi ta sigar ci gaba da walwalar ɗan adam da kuma zamantakewar mu ta inganta.
Haka ne. To alhamdulillah.
Amma ba yawanci ba haka ake
To alhamdulillah.
Ina da ƙari kafin ki
To buɗe layin waya to.
Wato wannan magana da yayana yi, NADA lokacin ni ne shugaban midiya na NADA.
Haka.
Kuma motoci 24 suke karkashina. Kowace mota pick up an sa mata talabijin, an sa mata an sa amo, sannan kuma za ta shiga duk ƙauyukan da na yi abun nan da generator, za su shiga ƙauyuka ko ina na jihar Kano da Jigawa lokacin muna haɗe. Kin san cewa midiya na NADA aka sa shi shine wato zakara na duniya, a duniya fa.
Na farko.
Sosai.
Saboda me? Saboda ana isar da sako ta wannan kafar.
Manoma.
Kuma wannan ya kawo sallar da Food and Agricultural Organization da yake
Shafi noma.
Ƙungiyar abinci ta duniya.
Italy, a Rome, suka kai ni Malawi, Zimbabwe da Kenya saboda mu koya musu yadda
ake harkar noma. To lokaci
Saboda haka in an yi za a samu riba in aka kai shi yana.
Za a samu. da gaske.
Haka ne, Gaskiya ne. Duk da dai lokaci ana ta nuna mana mu kama mu fara amsa waya ne ma, wannan sai yi mun dan tsokaci da lokacin marigayi babanmu Takawa mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya yi rangadi na ƙananan hukumomi 44 a ƙarƙashin shirin nan na A Daidaita Sahu.
Allah ya
Allah ya saka Dr. Bala Muhammad, yana nan da ransa har yanzu, yana Jami'ar Bayero. Wala duk lokacin ƙaramar hukumar da za a ce gobe sarki zai je, to yau kuwa daman da akwai 'yan majigi, domin shi ya haɓaka shirin, ya fito da su, ya sa an yi rubuce-rubuce na ƙananan littattafai maimakon littattafan nan da ake karantawa na soyayya.
Haka.
To aka yi riƙa isar da saƙonni ta waɗannan marubuta.
Abin da ke damun mutane.
Aka riƙa kaiwa, sai a je a kwana a yi majigi, kashi gari kuma sarki ya zo, sarki sai ya ɗora ta 'yan wasan barkwanci da ake cewa stage drama su je su nuna su yi abun sha'awa, sai ka gan abin ya bawa mai martaba sarki dariya da sha'awa, ya ɗan ja amawalinsa sama, sai ka ji an yi kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, wato sako ya isa kenan mai martaba ya ba. To masu kallon mu, ana tare da filin Ina Muka Dosa.
Haka.
Har kullum layin wayar mu shine 08095222300, shine layin da za a fara, wato za a turo da gudunmawa. Kuma mun buɗe layin namu, muna jiran wato kiran ku ya shigo. Filin Ina Muka Dosa, batun da muke tattauna a kai shine wannan batu na almajiranci. 08095222300 shine wato layin da za a same mu a filin Ina Muka Dosa. Muna jiran kiran ku domin ba da gudunmawa ko shawarwari ga gwamnati, wato su ne ita ce hukuma kenan, iyaye, masu ruwa da tsaki, masu hannu da albarka, duka dai gaba ɗaya, domin a bambance tsakanin barace-barace, a yi maganinta, da kuma ƙyale wato makarantun tsangayu su kuma su ci gashi na addini, mu tafi akan tsari na addini.
Inganta ilimi.
Muna saurara, bari mu fara da kiran farko. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da wa muke magana?
Extra Radio, kai je kuna tare da ɗan mutan da cikin Abdullahi ta Kano Barcelona.
To muna jiran ka mai Barcelona, mu ji gudunmawarka.
To gudun mata wannan abu ne dama mun daɗe muna bibiya, kasancewa ba ma shigowa cikin shirin. Kuma na ji daɗin bayanan waɗannan manya-manyan baki ko manya-manyan malamai. Kuma su ƙara ba da shawara, kashe gajiya kashe gaji, ko da ba za su kama suna ba. To Allah ya sa shugabannin mu su ɗauki yi koyi da wancan na bayan. A ci gaba da haska waɗannan abu ba sai ana wayarwa da mutane kai, tunda in kin kula da kusan na ibai ma haka za ki ga yan mahinan su suna ɗaya da ƙauyuka suna tsayar da wayar da kan mutane. To Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
To madalla.
Amin ya rabi. To
Eh, dan mutan da cikin Abdullahi ta Kano Barcelona.
To an gaida dan basa, Allah sa ka a cinye ku a ƙwallo yau.
Kuma garkuwar mu kusan ne kalanzir a duniyar wasanni.
Madalla. To madalla, mun gode, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa. Gaskiya haka ne, dan da akwai wannan abin da ake cewa an sakuwa, da ake cewa assalamu alaikum jama'a unguwa kwararo kwararo, sarki ya aiko mu, ya kuma ya aiko mu, yana gaishe ku, a ta faɗi saƙonni.
Shela, ai ta yi kuwa, ai shela.
Je shela, ai ta yi kuwa. To bari mu ansa kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya barakatuhu, in ƙarasa maka, da wa muke magana?
Sunana Muhammadu Salisu
To Malam Muhammadu Salisu, daga wace unguwa?
Daga ina?
daga Fage.
To muna sauraron ka da gudunmawa ko shawara.
Wannan maudu'i da aka ɗauka na yadda za a kawo gyara a harkar almajirci ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya magana kenan.
Kuma idan kika kalli yadda harkokin wannan tsari yake a da, an raba menene almajirci da bara.
Haka ne.
Amma yanzu harkar bara ita ce kan gaba. Yara ƙanana wanda ba su fahimci komai ba, ba san inda aka dosa ba a rayuwa. Sai ya zamanto irin gashi nan mafi yawanci ma yanzu a kasuwanni da suke kewaye da Fage. Za ga ana ce musu yan akwai suna da ake ba su na cewar su kawai a ƙarƙashin gada suke, a gefen shago suke, a gasu nan a bakin kwalbati suke rayuwarsu, su ci abinci a nan, su sha a nan, irin da dare kuma a yi yawon tsince-tsincen bola.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan abubuwan ba ƙaramin illa ba ne, kuma ba zai haifar da tsari na ƙwarai ba.
Tabbas.
Ya kamata kuma su shigo cikin wannan tsari domin a ɗau matakin da ya kamata. Idan yaran nan garuruwansu za a mai da su, a mai da su. Idan gwamnati za ta taimaka, to ta taimaka a fitar da tsari Yadda za a riƙa samar da abinci a tsangayu domin magance irin wannan fitintunu da za su iya haifarwa sakamakon yadda suka samu kansu a cikin wannan hali. Ga shaye-shaye, ga al'amura wanda yake marasa kyau na a yi amfani da su wajen kawo fitina da kawo tashin hankali da tarzoma a wurare daban-daban. Allah tsare, Allah kare mu.
To, mun gode. Amin ya rabi. To mun gode, Allah saka da alkhairi. Gaskiya shawara ce ya kawo mai kyau, kuma muna fatan wato hukumomi za su yi, sai dai an ce fa dambu in yi yawa wai aka
Sosai. Ma'ana.
Abin da nake so faɗa kenan.
ce baya jin mai.
Irin abubuwan da Malam Shekarau ya fara ke.
Sukan ce ai wai a kwarara garwan mai mana.
Har hukuma aka kafa, amma lodin nan kuma yanzu inda mutane suke faɗa ba shekaran jiya wancan shehi ran Litinin ya zo ya faɗa ba.
Ya yi bayanai.
Lodin nan kamar yadda asibitocinmu ne aka yi ba aka takura su, abin ya yi musu yawa da shauran abubuwa. Wannan harkar ta yi wa gwamnatin Kano ko ka hada da Kaduna ko da Katsina su uku, wallahi ba za su ɗauka ba. Abu ne da ya shafi arewa.
Allah ya kawo mafita gaskiya.
Dole a haɗa hannu da ƙarfe wuri guda.
Haka ne.
Tunda ai har da zaki ga daga ƙasashen waje ma maƙotanmu ɗaliban nan suna tahowa.
To Allah ya bada. Haka ne.
Ƙwarai da gaske.
To Allah Ubangiji ya kawo mafita. Na kama wani kiran yana ƙoƙarin shigowa ne.
To.
Oh, to ya ɗauke.
To.
To sauran mu yan cikin minti 2, da me za ka karkare?
Wato abin da zan karkare shine mu yi karatun ta natsu a matsayinmu na musulmai, a matsayinmu na shugabanni na al'umma, mu ɗauki nauyin da Allah ya rataya mana. Idan ba mu ɗauka ba, wallahi za mu gamu da fushin Allah.
Haka ne. To
To ni gaskiya kiran da zan yi shine ya kamata mu musulmi mu fahimci wani abu. Harkar baran nan, harkar almajirci, ilimi ne ake zance. Ilimin nan kuma shine ci gaban ɗan adam. To in muka yi masa riƙon su kai na kashi, haka za mu zauna a kura baya a duniya, ba ci gaba, ba fahimta, addinin namu ma ba za mu gane shi ba. So malamai da masana su shiga titinsu, a fito a yi nazari, a fito da hanyoyi da za a samu wannan abun mafita. Haka ita ma hukuma.
To Allah ya fitar da mu.
Na goyi bayan abin da 'yan uwa suka faɗa da kuma ƙari. Ba wanda bai san shegantakar da take faruwa ba yanzu. Biranenmu nan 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 su mun gani ƙofar gari. Dama irin su Sumaila su Tudun Wada tsohuwar kes ne. To hajiya, sakamakon kwaɗaitawa ɗan adam abin da zuciyarsa ko kunnensa zai so ya ji. Ɗaya ɓangaren fa suna nan suna ɗebe mana mutane sakamakon talauci da wannan barace-baracen da aka jefa mutane. Allah ya ji kan a Sheikh Kadi Hussaini Sufi, ba dan ya mutu ba, Allah ya kara masa lafiya, kin sai yana kwance. Allah ya kai hankalin attajirai da gwamnati a kansa, kamar yadda kwanan baya aka yi hidima aka yi wa gwaggonmu Mariya Galadanci. Allah ya sa kan hankalin gwamnati ya je a taimaka irin su Kadi Hussaini Sufi, waɗanda su suke yin yaƙi kan irin waɗannan abubuwa.
Sadaukar da rayuwarsu wajen yaƙi.
Allah ya kara masa lafiya.
Amin ya rabi. Allah Ubangiji ya sa duk wanda aka yi kira ko kuma aka isar da saƙon domin su sun ji, kuma da fatan Ubangiji Allah zai kawo mafita a cikin wannan al'amari. A madadin mamallakin wannan tasha mai albarka, wato Muhasa Rediyo da Talabijin, Malam Muhammad Baban Daidai, da wadda take jagorantar shugabancin gidan, Hajiya Aishatu Sule, tare da mataimakanta Hajiya Halima Jimlau da kuma Malam Awal, sai jagoran wannan shiri namu wanda ya kasance ɗaya daga cikin masu tattaunawa a wannan yammaci, Malam Abdulkarim Muhammad, da manyan yayyena Malam Sidi da Alhaji Bello Sani Galadanci, sai daraktan da ya ɗaya wato ba da umarni da wanda ya ɗauka mana hoto da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa a ci gaba da sauraron gidan rediyo na Muhasa a rediyo da talabijin har kullum. A huta lafiya.